Mai tallafawa Dokajin Bauchi na musamman a ɓangaren koyar da sana'a mata da matasa na jihar Bauchi, sannan mai riƙon ƙwarya na ciyaman Dokajin Bauchi Foundation, ƙungiyar da ta shahara wajen taimakawa bayan Allah lungu da saƙo na jihar Bauchi. To alhamdulillahi, Malam Alkasim, abin musabbabin ziyartar wannan gida naku mai tarin albarka shine mun zo mu ƙara sanar da mutane kuma ƙara tabbatar wa mutane nagarta da kuma cancanta da dacewa na shi mai gidanmu ko jagoranmu, wato Dokajin Bauchi. Kowa ya sani ne a jihar Bauchi, aka ce maka Dokajin Bauchi, ba abin da yake zuwa mutane a rai illa alkhairansa. To Dokajin Bauchi mutum ne mai tarin alkhairai wanda baran iya lissafa maka sau ɗaya sau biyu ba. Kai shaida ne, kuma jihar Bauchi shaida ne, kuma duniya shaida ne irin alkhairan da ya yi ta ɓangaren taimakawa 'yan uwan matasa. Kamar yadda kowa ya sani yanzu an shiga cikin wani hali wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sakamakon rashin abin da za a ci, rashin aikin yi, rashin sana'o'i. To Dokajin Bauchi ya yi ɗan majalisa a baya na tarayya, sannan ya zo ya yi sanata. Kowa ya ga rawan da ya taka a wannan mataki da ya riƙe, kama daga ɗiban matasa aikin ɗan sanda, aikin custom, sojoji, immigration, navy, duk wani dai force da ka sani, Dokajin Bauchi ya bada gudunmawarsa wajen ganin cewa ya haɓaka 'yan jihar Bauchi don sun dogaro da kansu. Bayan haka, in ka zo ɓangaren mata, Dokajin Bauchi bai bar mata a baya ba, sabila da kullum Dokajin Bauchi maganarsa shine cewa me in ka tambaye shi me yasa ya shiga siyasa, zai ce maka sabida mata da matasa. To mata ma bai bar su a baya ba. Kai shaida ne, duniya shaida ne, jihar Bauchi shaida ne, Dokajin Bauchi ya koyar da mata sana'a, wanda lokacin yana wakiltar Ganjuwa Darazo ya ɗauki nauyin mata na wannan yanki bila adadin, ya koya musu sana'a, sannan ya ba su abin dogaro da kai. Sannan idan ka zo ɓangaren lokacin da Allah ya ba shi kujerar sanata a wannan Bauchi ta tsakiyar, still shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa, ya koyar da mata sana'a, sannan kuma ya ba wa mata tallafi na jari. Kama da yau da ake ciki, yau Dokajin Bauchi ba kujera yake da shi ba, amma alkhairansa ƙara bunƙasa suke yi ba dare ba rana. Dokajin Bauchi, ina ka fito alkhairi, ina za ka je alkhairi. Don bayan an yi zaɓe, Allah bai ba mu nasara ba, Dokajin Bauchi bai tsaya a nan ba, sanda ya sake ɗaukan ɗawainiyar mata sama da 400 wanda aka koyar da su sana'a daban-daban. Kai shaida ne, kana daga cikin wanda suka je yayan wannan ɗalibai. To alhamdulillahi, wannan bai tsaya a nan ba. Dokajin Bauchi, duk wanda ya mu'amala da shi ko yake tare da shi ko ya san waye shi, ya san ɗan babban gida ne wanda yake da masu faɗa masa ya ji. Sannan kuma Dokajin Bauchi dattijo ne. Dattijo in the sense that shine duk abin da ka ji wa Dokajin Bauchi da shi, muddin na ci gaban yankinsa ne ko jihar Bauchi ko kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya, to za ka same shi a na gaba-gaba wajen ganin ya tsaya tsayin daka an tabbatar da wannan alkhairi. Eh to, ɗan jarida, kamar yadda ka sani, in an ce maka skill acquisition da foundation, abu ne wanda yake tafiya kafaɗa ɗaya da ɗaya. Saboda abin da ya yi foundation kusan shi ya ba da skill acquisition. Skill acquisition wani mataki ne na koyar da mata sana'a na dogaro da kai. Kamar yadda kowa ya sani ne, yanzu a ƙasar nan bamu da wani slot ko kuma wani lokaci na vacant na ɗaukan aiki. Mata suna shan wahala, suna cikin gida. Mata yanzu maza su da yawa sun bar musu riƙon gida. To in har kana so ka taimaki al'umma, ka taimaki mata. Duk mace yanzu idan ka koya mata sana'ar ₦500, in Allah ya yarda da wannan 500 ɗin wani shekara sai ka ga ya dawo sama da 5,000. To duk wani mai hankali ko wanda yake son ci gaban ƙasansa ko kuma jihansa ko kuma yankinsa, to abin da ya kamata ya fara yi shine ya empowering ɗin iyaye mata. Iyaye matan nan su ne muke bar su da ɗawainiya a gida. Iyaye matan nan su muke bar su da kuɗin makarantar yara wasu. Su ake barin su da cefane, su ake barin su da damuwoyi da yawa. To baki da abin yi, ya za a yi ki taimaki iyalinki?
Mai gidanki? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ni a shawara na ma ya kamata wanda ya dawo into law ne na koyar da mata sana'a ya zama wajibi yanzu, ba ma mata ba zalla, har da maza, sabila da ba aikin yi. Komi ƙwarewanka, komi iyawanka, komi iliminka, ka kare karatu, baka da abin yi, ba aikin da za a ɗauke ka. Amma I believe idan kana da sana'a, na tabbata ko baka samu aikin yi ba, da ka riƙe kanka da wannan sana'a. To alhamdulillahi, ɗan jarida, gidajen media irin yan uwanku shaida ne, mun gudanar da abubuwan alkhairi a Dokajin Bauchi Foundation bila adadi. Akwai lokacin da muka samu ziyara, wanda muka kai ziyara gidan yarin Bauchi. Kowa ya san yanayin da ake ciki a gidan yarin jihar Bauchi, suna buƙatar tallafi, wanda dan yi amfani da wannan damar wajen kira da masu kuɗi da masu hannu da shuni da manyan 'yan kasuwanmu da manyan 'yan siyasanmu, don Allah su ba da gudummawa a cikin wannan gida. Ba mu ce gwamnati ta gaza ba, a'a, ko kaɗan, amma in dambu yayi yawa baya jin mai. Mutanen gidan nan mutane ne su ma, 'yan uwanmu ne, yayunmu ne, ƙannenmu ne, kuma iyayenmu ne. Don haka su ma suna buƙatar rayuwa mai daɗi kamar yadda kowa yake jin rayuwa mai daɗi. Wani jarabawa ne kai su wannan wajen. To Allah ya ba mu dama mun je wannan waje, mun musu feshi, kama da kuɗin cizo da yake damunsu da sauro da wasu ƙwarurruka da yake zai iya cutar da lafiyarsu. Mun yi ƙoƙari mun je mun musu feshi da izinin doka kamar yadda doka ya tanada. Mun bi doka yadda ya kamata, sannan mun je mun musu, kuma sun yi godiya, sun ji daɗi, wanda har sun roƙe mu da mu da Allah muna zuwa akai akai muna musu. Bayan haka akwai lokacin da muka samu outbreak na ciwon malaria da typhoid, wanda kowa ya san an ce malaria, typhoid, abin da ake fara kawowa da yake kawo shi shine sauro. To cikin ikon Allah mun yi amfani da wannan dama, shi ma mun samu mun je anguwanni anguwanni kamar su Dawaki, kamar su Harɗo Ward, kamar wasu ward dai manya-manya wanda Allah ya bamu iko mun je mun yi wannan feshin sauron, wanda masu anguwanni da iyayenmu na wannan anguwan sun yi alfahari kuma sun ji daɗin haka. Bayan haka mun yi amfani da wannan dama na Dokajin Bauchi Foundation a lokacin azumi mun ciyar da bayin Allah. Wanda dai wannan aiki ne na kai da kai ko aiki ne lada, amma da yake mun yi shi a ƙungiyance ne, shi yasa nake na fito nake faɗa na wajen. Mun yi amfani da wannan damar mun ciyar da bayin Allah a lokacin azumi. In an zo buɗe baki mukan ɗiba abin da Allah ya bamu daga cikin dukiyoyinmu da kuma gudunmawar da muke samu daga shi wajen mai gidanmu, mukan ɗauka mu sarrafa shi don mu taimaki bayin Allah da shi.
Shin har yanzu kuna ci gaba da gudanar da wannan lamarin ne, ko kuma kun bari sai lokacin siyasa ya zo kafin ku ɗaura?
To ai Malam Alkasim, duk wannan abu da nake gaya ma ya faru, bai faru lokacin siyasa ba, kuma bai faru lokacin mai gidanmu yana kan kujera ba. Kowa ya sani cewa yanzu mai gidanmu bai da kujera, ya yi takarar gwamna, Allah bai bashi ba, wanda muna fatan Allah ya bashi a nan gaba. Duk lokacin da muka creating ita wannan foundation ma, mun creating ne sakamakon mun rasa nasara a zaɓe. Sai muka ce to tunda wannan mai gidanmu kullum burinsa ko kuma maganarsa shine yaya za mu yi mu taimaki mutane ko da siyasa ko ba siyasa. Sai ya ce to bari ya ƙirƙiro wani gidauniya wanda za ta na shiga lungu da saƙo, abin da bai fi ƙarfinsa ba zai na taimakawa da shi. Kuma da ikon Allah duk abin da kaga muke a wannan gidauniya, wallahi Dokajin Bauchi shi yake ba mu gudunmawa 100% da shi da mukarrabansa wanda suke kusa da shi. Ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba mu daina ba, kuma ba yanzu za mu daina ba.
Shin wani kira kake da shi ga al'umma kan su taimaka ma irin wannan foundation ɗin ko ba naku ba?
To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya ma ɗan jarida, ana cikin wani mawuyacin hali wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai matsayin da mutane abin da za su ci ya fi ƙarfinsu, an kai matsayin da abin da mutane abin da za su tura 'ya'yansu makaranta ya fi ƙarfinsu. To duk al'umman da ta tashi ba ilimi, ba abinci, ba lafiya, to wannan al'umma tana daga cikin al'umman da ake kiran suna kuwa suke koma baya cikin duniya baki ɗaya. Sabida haka ina amfani da wannan dama, duk wanda Allah ya yassare masa, walau sutura ne, walau abinci ne, walau kuɗi ne, walau duk abin da Allah ya baka, idan ka ga za ka iya taimakawa wa ɗan uwanka, don Allah ka taimaka masa da shi.
Mun gode, da fatan kuma nan gaba mun ƙara buƙatan ka da kasance tare da mu.
Insha Allahu. Daga ƙarshe ina mai amfani da wannan dama wajen jinjina wannan gida mai tarin albarka na ASU, irin yadda take ɗauko ra'ayoyin mutane mabambanta ba tare da nuna ɓangarancin jam'iyya ko aƙida ko kuma wani cin mutunci ko cin zarafi. Ba abin da za mu ce wa wannan gida sai Allah ya saka musu da alkhairi. Duk lokacin da muke da ƙorafi muka kira, ko a waya ne ko yaya ne za mu kira, kuma za a zo a ɗauki ƙorafinmu ko za a zo a ɗauki bayananmu cikin kwanciyar hankali da mutuntawa da mutunci da dariya. To Allah ya saka da alkhairi, ba abin da za mu ce sai Allah ya ƙara wa wannan gida naku mai tarin albarka na ASO, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya ƙara muku basira wannan ma'aikata. Assalamu alaikum warahmatullahi